Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya haka, ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna game da wasu abubuwa muhimmai a yaƙin Rasha da Ukraine. Abu na farko da za mu tattauna a kai shine fasa ƙwai da shugaban ƙasar Turkiyya ya yi a daidai lokacin da yaƙin Rasha da Ukraine ke ƙara ɗaukar zafi, kuma hare-hare masu zafi daga ɓangaren Rasha suka ƙara yawaita. Ana cikin haka kwatsam sai ga shugaban ƙasar Turkiyya Recep Tayyip Erdogan, kamar yadda Turawa suke faɗi, ko kuma Rajab Tayyip Erdogan kamar yadda Larabawa suke faɗa. Wala'alla sunan Recep asali Rajab ne, Bature kwaskwarima ya gyara, musamman tunda suna ne na musulmai. To, ana cikin haka ya bayyana, ko kuma yaren Turkiyya ne, Allahu alam, amma dai su Laraba suna cewa Rajab ne, su kuma Turawa suna cewa Recep. Allahu alam, ban yi bincike akan haƙiƙanin sunan ba, daga ina yake, Turkiyya ne ko a'a yaren Larabci ne asalin sunan, wato Rajab ne, kamar da muke ji ana cewa Ibnu Rajab daga cikin malamai, ɗaya daga cikin sunayen watanni na Musulunci, watan Rajab. Akan gaya wa wasu, akan naɗawa a raɗawa 'ya'ya suna irin wannan. Almuhim, ana cikin wannan yanayi shugaban ƙasar Turkiyya Erdogan ya fito da zafi, ya tona asiri, ya fasa kwai ga Turawan Yamma, kamar da za mu ji a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. Muhimmin abu na biyu da za mu tattauna a kai shine shugaban ƙasar Ukraine Zelensky ya fito ya shaidawa duniya cewa Rasha ta ci mafi ƙarfin, ta ci gama cin ƙarfin ƙasarsa. Ya bayyana cewa Rasha ta gama karya lagon wutar lantarki a ƙasarsa, dukkan kayayyakin more rayuwa mafi yawa Rasha ta riga ta ɓannata su. Ba shakka wannan ikirari ne da karyewa a yaƙi da cewa an ci nasara akan su Ukraine daga ɓangaren su. Wannan shine haƙiƙanin fassarar maganarsa, kamar da za mu ji kuma za mu yi ƙarin bayani a cikin shirin insha Allahu ta'ala. Yayin da shugaban ƙasar Turkiyya ke jawabi a wani taro, ya fasa kwai, ya tona asiri, inda ya bayyana cewa ƙasashen Turawan Yamma na amfani da ƙasar Ukraine wajen yaƙi da Rasha. Kuma a cewarsa suna yin zagon ƙasa ga diflomasiyyar ƙasar Turkiyya, wacce take shawarwari, take ta ƙoƙari tana kai komo domin ganin ta kawo ƙarshen wannan yaƙi, kamar yadda mataimakin shugaban jam'iyyar AKP mai mulki a Turkiyya Numan Kurtulmus ya shaidawa CNN a Turk a ranar Juma'a. A cewarsa wannan yaƙi da ake yi ba yaƙi ne tsakanin Rasha da Ukraine ba, a'a, yaƙi ne tsakanin Rasha da ƙasashen Turawan Yamma. Haka ya bayyana, kuma bai ji tsoro ba yayin da yake waɗannan maganganu, inda yake cewa Amurka da ƙasashen Turai su ne suke tsawaita rikicin yaƙin, suna goyon bayan Ukraine, ba sa so yaƙin ya zo ƙarshe saboda nasu manufofin. Shugaban ƙasar Turkiyya Recep Tayyip Erdogan yana tattaunawa da Moscow da Kiev kowane lokaci, ma'ana ɓangaren Rasha da ɓangaren Ukraine, domin ya ji ta bakinsu domin ganin ya kawo ƙarshen wannan yaƙi. Ya fara hakan tun daga watan March har zuwa yanzu, kuma yana kan gaɓar cin nasara a cikin wannan abu a cewar sa. Domin kuwa ya fara samun haɗin kan Ukraine da Rasha ɗin. Vladimir Zelensky da ainihin wato ko Rasha suna dab da za su rattaba hannu kan wata yarjejeniya, amma ba zato ba tsammani sai Amurka ta ƙara rusa abin, ta ƙara fito da abubuwa da suka rikita yaƙin a cewarsa, ma'ana a cewar mataimakin Recep Tayyip Erdogan mai suna Kurtulmus a cikin wannan taro yayin da yake zantawa kuma ya shaidawa mafi girman talabijin ɗin ƙasashen Turai CNN ba tare da ya ji tsoron abin da zai biyo baya ba. A cewarsa ƙasashen Turawan Yamma sun aikawa da shugaban ƙasar Ukraine Zelensky wata ɓoyayyiyar wasiƙa a watan Afrilu, wanda a cikin wasiƙar aka bayyana masa cewa ƙasashen Turawan Yamma ba su shirya zaman lafiya da ba su shirya sasantawa da ƙasar Rasha ba, ma'ana ba su da shirin yin sulhu da ƙasar Rasha ɗin. Wannan shine abin da ya ƙarfafi Zelensky ya ci gaba da yin abin da yake yi na kai farmaki, ci gaba da fafatawa a cikin wannan yaƙi tsakaninsa da Rasha. A ƙarshe Kurtulmus ya bayyana wanda ma ya kai wasiƙar ba wani ba ne, Firaministan Birtaniya ne Boris Johnson, shine ya kai wannan wasiƙa wato zuwa ga Zelensky a ziyarar da ya kai masa. Cewar mataimakin shugaban ƙasar Turkiya, duk da irin wannan matsaloli da Amurka ta ba da da sauran ƙasashen Yamma, ya ce ana samun ci gaba a kan wasu batutuwan, kuma ya ce muna iya bakin ƙoƙarin mu dan mu ga mun kawo ƙarshen wannan yaƙi. Sai mataimakin shugaban ƙasar Turkiyya rufe jawabinsa da cewa yana da matuƙar muhimmanci a kawo sabon tsarin siyasa na duniya. Ya zama dole a kafa sabbin cibiyoyi da za su tabbatar da zaman lafiya a duniya baki ɗaya, a cewarsa. Waɗannan kalamai na Kurtulmus waɗanda ya su cikin jarumta ba tare da jin tsoro ba, tare da fasa kwanda da yawa daga cikin ƙasashe ba za su iya ba, har daga cikin ƙasashen Larabawa, balle irin ƙasashenmu na Afirka. Hakan ya ja hankalin duniya sosai.
Kuma ya kai ga an fara tofa albarkacin baki game da abin da ya faɗa. Idan ba ku manta ba, a baya na mun sha gaya muku cewa ƙasar Turkiyya na ƙoƙarin ta ga ta kawo ƙarshen wannan yaƙi. Hatta ita kanta Rasha, akwai lokacin da Turkiyya ta faɗi magana mai kaushi a kanta, ta ce ba za ta goyi bayan abin da take ba, so take ta ga ta kawo ƙarshen wannan yaƙi iya bakin ƙoƙarinta. Kuma tun a lokacin mun gaya muku cewa wannan yaƙin kanwa uwar gami ita ce bata so yaƙin ya zo ƙarshe ba. Shi kansa shugaban ƙasar Rasha ya yi furuci da hakan cewa su ne suke ƙara tunkuɗa Zelensky zuwa ga mayanka, su ne suke amfani da shi domin cimma wata manufarsu. Sun mayar da shi wata bulala da za su iya dukan Rasha, ko kuma wani hannu da za su iya amfani da shi wajen yin bulala ko su kai farmaki ga ƙasar Rasha. Sai dai kamar da muka ambata, hannun yana da ainihin wato yana da rauni, ba shi da ƙarfin da zai iya kai farmaki. A duk lokacin da ya kai duka sai ya samu targaɗe ko karaya, bayan an ɗora sai sake kai farmaki. Haka ƙasar Ukraine ta kasance a cikin wannan yaƙin, tsakanin rayuwa da mutuwa, tsakanin nasara da rashin cin nasara, a tsakanin tsaka mai wuya, gaba zaki baya kura, in ji masu magana. Nan ƙasar Rasha bata ƙyale su ba, tana ci gaba da yaƙar su. Baya kuma manyan ƙasashen da ke tallafa musu da kuɗi suna ƙara zugo su, suna ƙara azalzala su, duk da kasancewar an yaƙin su ke ɗibar kashin su a hannu, su ake wa asarar dakaru sama da Rasha, ake lalata musu ƙasar su sama da ƙasar Rasha. Na biyu da za mu tattauna akai shine sabbin hare-hare da Rasha ke ci gaba da kaiwa a cikin Ukraine, wanda hakan ya bayi ga ainihin wato ko rushewar mafi yawan ƙasar tare da faɗawar al'ummar ƙasar cikin matsanancin hali. Jaridar Al Jazeera ta wallafa cewa mahukuntan ƙasar Ukraine na cikin tsoro sosai game da yiwuwar ƙaruwar matsalar wutar lantarki a cikin faɗin ƙasar. Sannan kuma sun tabbatar da cewa hare-haren da Rasha ke ci gaba da kaiwa ƙasar Ukraine sun lalata mafi yawan tsarin makamashi na cikin ƙasar. Wannan ya zo ne a daidai lokacin da ake fafata yaƙi mafi muni tsakanin wato Rasha da Ukraine a yankin Donetsk da ke gabashin ƙasar Ukraine. Haka kuma ma ofishin rundunar 'yan sanda na kudancin ƙasar Ukraine ya sanar da cewa an kai wani mummunan harin makami mai linzami wanda Rasha ta kai a safiyar yau Asabar ɗin nan, wanda hakan ya baya ga lalata gami da hargitsa dukkan kayayyakin masana'antu a yankin Zaporozhye da ke kudancin ƙasar Ukraine. Zelensky ya bayyana cewa al'amura sun ƙara tsananta sosai ta yadda Rasha ke ci gaba da kai farmaki a mafi yawancin yankuna na ƙasar Ukraine ɗin a halin da ake ciki a yanzu. To yan masu sauraro, Allah ya muku rahama. Idan muka haɗa wancan rahoto da CNN ta fitar da wannan rahoto da Al Jazeera ta fitar, za mu fitar da sakamakon cewa wannan yaƙin na Rasha da Ukraine, Rasha tana da masaniya sosai da wa take yaƙi. Domin wanda take yaƙin a zahiri ba shi ke da makaman da yake yaƙarta ba, na ɗaya kenan. Sannan kamar shi kansa ba a san ran shi yake yaƙin ba, kamar tarsasa shi ake. Bahaushe na kira na cewa wai ɗan hakkin da ka rena shi ke zame maka ƙari. To Rasha ta san da wannan, amma kuma Ukraine a wajenta bata kai ƙasar da za ta yaƙa ba, kawai aikin soji take a cikin ƙasar. To amma tare da haka tana amfani da makamai masu haɗari, duk da yake a yanda take faɗi har yanzu bata fara amfani da manyan makamanta ba, tana amfani ne da mafi ƙarancin makamanta kuma tsofaffi, ba ma sababbi na zamani ba a cewarta a cikin wannan yaƙi. To amma kuma saboda tana da masaniya da cewa da wa take yaƙi ta bayan gida, shi yasa bata ɗauki abin da sauƙi ba. Shi yasa ko da wani abu ya zo na sassauci daga Rasha ɗin saboda wasu wato maganganu da aka tattauna domin cimma wata matsaya, ana samun saɓa alƙawari daga ɓangaren Ukraine, to fa Rasha dama bata ƙaƙƙauta yanda ya kamata ba, za ta ci gaba da kai hare-hare, takan ci gaba da kai hare-hare sama da da, saboda ta san waɗanda ke zugo Ukraine a cikin wannan yaƙin suna nan suna kallon ta da ido biyu. Da haka ba za ta taɓa yadda ta yi gyangyaɗi ba sai da ido ɗaya. Da zarar ta ji wur sai ta farka ta kai farmaki mafi muni domin ta daki ɗan lelen ƙasashen Turawan Yamma, domin ta kashe iyayen gidansa a cikinsa. Ma'ana tana so ta tauna tsakuwa domin aya ta ji tsoro. Idan hare-haren da Rasha da farmaki da take kaiwa a cikin Ukraine suka girgiza ƙasashen Turai, to fa ƙarshe ƙasashen Turai dole za su nemi mafita a cikin wannan yaƙin, domin sun san cewa yanda aka yi wa Ukraine idan aka kara, to fa abin haka zai kasance. Kasancewar Rasha tana da makaman da suna da wasu ba su da wasu, tana da ƙarfin da suna da wasu ba su da wasu, tana da ƙawaye irin yadda suke da ƙawaye. To gaba ɗaya dai wannan yaƙin, kamar da muka ambata, duka ɓangarori biyun, Rasha tana tsoron ya zama yaƙin duniya na uku, ita ma ƙasar Amurka tana jin tsoron ya zama yaƙin duniya na uku. To amma daga gefe ɗaya akwai wasu daga cikin ƙasashe waɗanda ake so ma su shigo cikin yaƙin, amma sun ƙi yadda, kuma sun tona asiri cewa ana so a tarsasa su a yi amfani da Karfar baka a yaudare su, a cusa su a cikin wannan yaƙin. Misali, jaridar RT News ta wallafa cewa Firaministan ƙasar Georgia mai suna Irakli Garibashvili, idan na faɗi sunan daidai, ya bayyana cewa ainihin ƙasar Ukraine na ƙoƙarin tarsasa Georgia da ta faɗa yaƙi da Ukraine. A cewarsa, inda za a sami yadda ake so, to da an mayar da Georgia ta zama wani sansani na kai hare-hare akan Rasha. Inda a ce shugabannin adawa za su samu damar karɓe ikon ƙasar Georgia, in ji Firaministan ƙasar Irakli, to da Kyiv ta yi ƙoƙarin tarsasa wato Ukraine ta shiga cikin rikici da Rasha a cewarsa. Ya yi wannan ne a cikin wani jawabi da ya a majalisar dokoki a ranar Juma'a.
A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya taimaki musulunci da musulmai, ya ƙara ƙasƙantar da maƙiyansa a duk inda suke. Ya Allah, ka ba mu lafiya da zama lafiya, ka mana maganin abin da ya fi ƙarfin mu. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam.
Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.